Ke ba mu domin a ga an wa jama'ar jihar Kebbi adalci, ba tare da nuna la'akari da yake ba ko ga ƙabilar shi ko wani abu daban ba. Kowa da kowa a gaban kotu daidai yake da wani. That's number one. Number two, muna neman goyon bayan su kansu ma'aikatan da muke aiki tare da su. Manyan alƙalai da ƙananan ma'aikata su ba da goyon baya don ganin an cimma wannan buƙata ta wa mutane adalci. Domin Bahaushe ya ce hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka. Zaman mu da ni da shi Grand Kadi ba mun ce mu mun isa kanmu ba ne. Mutum duk ɗan tara ne, bai kai 10 ba. Don haka muna neman goyon baya ga ma'aikatanmu na ma'aikatar shari'a da waɗanda ke waje da dukkan al'ummar jihar Kebbi na cewa a ba da goyon baya ganin cewa an samu cin nasara kuma wannan jiha ta ci gaba. Sannan mun yi godiya ga al'ummar jihar Kebbi, mun yi godiya ga gwamnatin jihar Kebbi, mun yi godiya ga 'yan majalisar jihar Kebbi, sannan da members ɗinmu na ita ma'aikatar shari'a da aka ce ma NJC, National abin nan, Judicial Service Commission, dukansu saboda irin goyon bayan da suke ba mu. Domin in ba da goyon bayan su ba, da goyon bayan ita majalisa ba, da goyon bayan duka mai shi shine gwamna. Domin a tsarin mulki gwamna shine ke appointment na shugaban ma'aikatar shari'a da chief jaji da Grand Kadi. Amma bisa ga recommendation gabatarwa ta NJC da Judicial Council da kuma confirmation na ita State House Assembly. So abin hanya uku ne. Wannan sashe na 271 ɗaya cikin baka da 276 ɗaya cikin baka duk sun yi wannan bayani guda iri guda ne. Chief joji gwamna ke appointment ɗin shi on the recommendation na NJC with confirmation na State House Assembly. So aiki ne na al'umma. So muna neman goyon bayan al'umma waɗanda za a wannan aiki domin su ba mu goyon baya na ganin an cimma biyan buƙata. Wannan abin ba na mutum guda ba ne, na duka al'umma ne.
A gurguje, mai shari'a, gwamna ya yi magana cewa duk wani kamar ƙalubale ko bukatu da ke damuwan ɓangaren shari'a, ya yi alkawarin zai ɗauki ya ga sai inda ƙarfin shi ya kare. To wani ƙalubale ne a yanzu, ina ne kake son gwamnati ta fi mai da ido na kawar da kamar wani abu tarnaƙi ko kawo tafiyan hawainiya a harkokin shari'a?
Amma abin da kawo tarnaƙi ga gudanar da aiki shine kayayyakin aiki da welfare na su ma'aikata. Kuma duka gwamna ya alƙawarin zai yi su. Da an samu wannan, Allah so, babu wani tarnaƙi wanda za a samu kuma.
Thank you very much.
Allah ya taya ka.